Wannan fa shine ake ce maka tauhidi din. Ba zagin mutane shine tauhidi ba, kun fahimci wannan? Ba kuma hauka shine tauhidi ba, ba cin mutunci shine tauhidi ba, kamar yadda fitsararru suka ɗauka. Ka kira wannan ka ci mutuncin shi, ka kira wannan ka zage shi, ka yi fitsara, ka yi rashin kunya da sunan wa'azi da ke kuma mutane dabbobi ne sun mai da kansu, wato sun mai da addinin su ƙwallo, ana musu bol da ita, a buga nan, a buga nan, a buga nan, ai ta buga kwakwalwanka, wai kai ne shine tauhidi. Mahaukaci ne kai. Ka tsaya ka fahimci addini, ka fahimci tauhidi sosai. Wannan shine abin da ake maka magana akai. Amma duk wani hayaniya da ka sani ba tauhidi ba ne, duk wani zagi ba tauhidi ba ne, duk wani cin mutunci ba sunna ba ne, duk wani taɓa darajar manya ba shine sunna ba. Sunna shine ka tsaya ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fahimtar da su, domin akwai fiqhu akwai kuma tauhidi. Ita fiqhu za ta koyar da kai yaya zaka bauta wa Allah ne. Ita kuma tauhidi za ta karantar da kai waye ma Allah din, me ma musuluncin, waye manzon Allah, waye mala'iku, me bambancin su, me darajar Allah, shin akwai daidai da darajar Allah da wani halittansa, akwai wanda ya kai darajar Allah? Kalla, ba a taba samu ba. Shine aqida din da ake koya maka din. Shi ana koya maka waye Allah ne, a karantar da kai waye Allah ne. Amma hauka, bankaura, zagi, cin mutunci, kiran sunan mutum, a wargaza shi, a ɗaiɗaita shi, a ci mutuncin shi, a ya galgal, wallahi ba karantarwa ba ne. A samu masu daraja, a samu wanda sun gaji suna karantarwa, a samu waɗanda sun yi furfura suna karantarwa, a samu shugabannin musulunci suna karantarwa, a yi ta rugurguza musu ashar, ana zagin su, ana cin mutuncin su, ana yagunan kimar babbar rigan su, ana watsarwa. Wallahi wallahi wannan ba sunna ba ne. Kullum abin da muke gaya mutane shine ku nema wa sunna mabiya, kar ku nema wa sunna makiya. Ku yawaita wa sunna masoya, kar ku yawaita wa sunna makiya. Yau an wayi gari Ahlus sunna duk su suke wargaza mutanen majority zage-zagen da ake yi. Da yawan Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Ma'ana wasu daga cikin su nake nufi, ina fata mun fahimta. Idan ka ji wani dan bid'a yayi mummuna, kar ka tsaya kai ka koya masa darasi. Idan wani dan bid'a yayi zagi, cikin sa abin da take ciki kenan. Kai Ahlus sunna me a cikin ka? Yi masa amai. Kowa yana aman abin da ke cikin shi ne. Kai yanzu aman ashar kai, aman cin mutunci kai, aman zagi kai, ina ce ko to mu barka ji irin tamu na sunna, sai kai aman alherin cikin ka. Duk in ka isa dan Ahlus sunna ne, cikin ka Qur'ani ne, hujjanka Qur'ani ne, hujjanka hadisi ne, hujjanka maganganun malamai ne tun daga kan sahabbai har yayu baya. Shi yayi maka aman jahilci, kai ka masa aman alheri. Ina fata mun fahimta. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Wallahi duk wanda yake bankaura, kai ka tsaya kake sauraron sa, ka bata wa kanka lokaci. Duk wanda yake wa'azi yana zagi, ko wanda yake public disturbance, ko wanda yake hayaniya, kuma da haka ne shine addinin, zaka ɗauki shekara aru aru har ka mutu baka san Allah ba, hayaniya ka sani. Za ka mutu har da ka rayu har ka mutu, wallahi ba za ka iya gyara matsalolin sallah ba, na alula ma ba za ka iya gyara balle sallah ba. Abinda za ka fahimta ba za ka san komai ba. Abinda ka sani shine ka haddace zage-zage da hayaniya da bankaura da cin mutunci da hargowa, public disturbance. Abinda ka haddace kenan. Kullum rayuwar mutane ƙasar ɗin raddi ya fi yawa a cikin wayansu. Duk raddi suka fi tarawa, cin mutunci aka fi tarawa, matattu da rayayyu. Wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ne. Kullum abin da muke gina kira shi ne mutane su zama masu tarbiyya. Akwai bambanci tsakanin ilimi da kuma tarbiyya. Abin da ake so shine bayan ka yi karatu, kuma bayan kana da tarbiyya, kuma sai ka yi karatu. Amma in ka yi karatu ba ka da tarbiyya, za ka zama wani iri. An fahimta? Kuma karantarwa tana buƙatar mai cikakken hankali. Idan kana da matsala da motsin ƙwaƙwalwa, musamman yanzu lokacin sanyi, tana tashi motsu, hauka yana tashi motsu, su yi ta hauka, mabiya ku yi ta bin baya. Akwai ciwon hauka yana tashi motsu. Dan akwai wanda mai mahaukaci ne, ciwon hauka na tashi masa, kuma sai zo ya ɗale ya ɗauki lasfika ya ta bambara wuta, Kai kuma kai ta kabbara kana da hankalinka. Ciwon hauka yana tashi musu a lokacin sanyi. To sannan lokacin kai kuma kake ƙoƙarin wasa da addininka. Na rantse maka da Allah akwai masu ciwon hauka. Ba za ka taɓa sani ba duk zamanka da shi, ashe yana da matsala na mentality. Akwai psychiatric problem wasu suna da shi. Lokacin sanyi ya tashi musu ya ta mutsuninsu. Da akwai wanda ya zamanto ya je ya shaƙi fetur haka kawai je ɗauko tafsiri ya kama yi a rana, sai da aka ɗauke shi aka je kwantar da shi aka ce Allah shiga fata malam, ba mu san kana da ciwon ƙwaƙwalwa ba. Shi kaɗan zai kama wa'azi. To ashe akwai matsalar ƙwaƙwalwa. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare mu. Ya ba ku dariya ko? Akwai masu matsalar ƙwaƙwalwa. Allah ya warware mana. Falaw ijtama'a al-khalqu kulluhum ala shay'in katabahu Allah ta'ala annahu ka'inun liyaj'aluhu ghayra ka'inin lam yaqdiru alayhi. Mala ya ce falaw ijtama'a al-khalqu kulluhum, da a ce dukkan halittu za su taru gabaki ɗayan su ala shay'in akan duk wani abin da katabahu Allah ta'ala wanda Allah ya rubuta, to wanda Allah ta'ala ya rubuta annahu ka'inun, cewa wannan abin zai kasance, liyaj'aluhu ghayra ka'inin, da a ce za su taru su mai da shi ya zamanto ba mai faruwa ba, wallahi ya ce lam yaqdiru alaihi, wallahi ba za su iya ba. Kun fahimta? Da a ce dukkan halittu gabaki ɗaya da su taru akan wani abun da Allah ya rubuta sai ya kasance, su kauda abun wai ba zai kasance ba sai dai su juya, wallahi ba za su iya ba. Ka gaya mun kwarangan da kake da shi da za ka ɗale har ka je lauhil mahfuz a sama ka je ka kankara wannan, akwai wanda ya isa? Wallahi ba wanda ya isa. Ka ji wa ranka duk duniya ba wanda ya isa ya canja abin da Allah ya rubuta. Ka yadda da wannan aƙida ingantacciya ne. Mu fa karatu muke yi, karatu muke yi. Wannan shine aƙida ɗin, ka saurare ta da kyau, ka san wannan aƙidan shine. Zagi ba aƙida ba ne, cin mutunci ba aƙida ba ne, harguwa ba aƙida ba ne, wannan karatun shine aƙida. An fahimta? Yawwa, wannan shine aƙida. Wala ijtama'u kulluhum ala shay'in, da a ce dukkan su za su taru akan wani abu, lam yaktubhu Allah ta'ala fihi, akan abin da Allah bai rubuta a ciki ba, da a ce duk halittu za su taru akan wani abin da Allah bai rubuta a cikin lauhin mahfuzi ba, to lam yaj'aluhu ka'inan, wallahi ba za su taɓa rubuta shi katiban ko ba zai taɓa zamantowa ka'inan ko ba abu ba zai taɓa zamantowa bai kasancewa ba. Ma'ana abin da Allah bai rubuta dai kasance ba, duk duniya da mu da aljannu da mutane gaba ke ɗaya bari mu ce to yanzu Allah bai rubuta dai kasance ba, mu bari mu ta ya kasance sai kuma ya kasance, ƙarya ne wannan, ba zai yi ba. Yanzu da a ce maka alal misali Allah bai rubuta yau da ai ruwan sama ba, kai kuma duk inda za ka yi ba kai saka rubuta cewa yau kuma ruwan ta yi zuba. An gane? Kamar yadda Allah ya rubuta yau sai an yi ruwan sama, kai baka je ka baka saka je ka share wannan rubutun ka ce ba da ai ruwan sama ba, wallahi tallahi ba wanda ya isa. Allah shi zai iya, ba mai iyawa. An gane wannan? Lam yaqdiru alaihi, mala ya ce ba za su taba samun iyawa ba, ba za su iya yi ba. Jaffal qalamu, alqalamin ya bushe. Ai akwai tawadar rubutun alqalami ko? To Allah ya rubuta alqalamin ma ta bushe. Jaffal qalamu bima huwa ka'inun, alqalamin ya bushe da abin da zai kasance ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama ba zai canja ba. Yanzu duk abin da kaga yake faruwa nan Allah ya rubuta ne har zuwa tashin kiyama ba zai canja ba. An fahimta? Ba wanda ya isa ya canja. Wai ma kun san me yasa malam yake faɗan wannan maganganu? Yana faɗa ne wallahi akwai waɗanda suke ikirarin sanin gaibi. Akwai masu ikirarin sanin gaibi. To masu ikirarin sanin gaibi arna ne. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Duk wanda ya ce ya san gaibi tambaye shi yaushe da a tashin kiyama, ya gaya maka. Babu. Na fata muna fahimta. Duk wanda ya ce maka gobe wane dai mutu kuma ana wayan gari je mutu, to aljanu ne suka je suka danne suka kashe.
Duk wanda ya ce maka zauna yanzu da ka ga wane ya zo nan, kuma ana wayan garin kuma ka ga wanan ya zo, shi ma jinnu ne suke zuwa su sa maka waswasi su takura ka kaji. Wannan duk muna gaya muku ne kar imanin ku ya tabu. Akwai masu irin wannan tsiyar, aljannu suke turawa, ya ingiza ka sai kaji inda baka so, ya sa ka kai abin da baka so, duk ana turawa. Akwai kiran kasko, shi ma aljannu ne, wanda an san shi aiko bokaye suna yi, shi ma aljani ne, zai je ya nemi duk inda kake ya sa sai ka dawo, ya cusa maka a ranka sai ya tilasta ka dawa. Manzon Allah ya ce aljannu suna yawo a jikin ɗan adam yadda jininka yake bugawa. Ina fata muna fahimta, ba sai wanda Allah ya kiyaye ba. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Ban ji ba. Ko da dasi masu yi a tsarin Allah ne. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba haka ba ne? Ba wanda ba za su iya cutar da kai ba sai da izinin wa? Annabi Isa ma da Allah ya ba da labari cewa yana raya matattu, ya ce inni akhluqu min at-tayri min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu ta'iran bi idni. Kaga duk da izinin wa? Wa ubri'u lakmaha wala basara wala barasa bi mene? Bi idni. An fahimta? Wa id tukhrijul mauta bi idni. Duk da izinin wa? Allah. Dukka da izinin Allah ne. Annabawa abin da duk suka yi wannan din ma ka sani da izinin Allah ne. Duk abin da aka yi da izinin Allah ne, ba mai yi da izininsa. Da haka komai wa ma tasha'una illa an yasha Allahu. Yawwa, ba abin da kuke so sai abin da Allah yake so. In Allah ya so ya kasance, in bai so ba ba zai kasance ba. An gane wannan? Yawwa. Wa ma akhta'a al-abdu lam yakun liyusibahu. Duk abin da bawa ya kubce masa, wallahi ba a yi shi don ya same shi ba. An fahimta? Wa ma akhta'a al-abda lam yakun liyusibahu. Duk abin da ya ƙwace wa bawa, to dama ba a yi shi don ya same shi ba. Wa ma asabahu, duk abin da ya samu bawa kuma lam yakun liyukhti'ahu, dama ba a yi abin dan ya ƙwace maka ba. Ina fata mun fahimta. Ku gane wannan. An fahimci wannan? Wa ma akhta'a al-abda lam yakun liyusibahu. Duk abin da ya ƙwace wa bawa, kai ne kayi ƙoƙari wancan abin ya zama naka, sai ya ƙwace maka baka iya samu ba. Dama fa ba a yi dan ya samu ka ba, rabon ka ba ne. Kuma duk abin da kaga ya same ka ka samu, dama ba a yi shi dan ya ƙwace ba, dai same ka dama. Me bayan wan fahimta? Yanzu alal misali, na taba zuwa na yi cinikin abu. Cinikin nan da na yi, sai na zo ina son dan biya, juya baya da na yi har wani ya saya. Dan ji takaici, abin da za ka ɗauka a cikin ranka dama ba naka ba ne, ba a yi shi don ka samu ba. An gane? Abinda kuma duk ya zama rabonka, to ka yi godiya wa Allah, dama ba a yi shi don ya ƙwace maka ba, dole ka samu. To wanda yake da wannan zai nutsu. An gane? Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fajtahattu. Na tabbata aiki na ba wanda zai yi min sai na dage. Wa alimtu anna rizqi la yakuluhu ghairi fatma'ant. Na tabbata arziki na ba wani wanda ya isa ya ci sai na nutsu. Kana da matsala? Duk abin da ka sani yana tafiya tare da Allah ne. An gane? Tare da kaddaran Allah ne, Allah ne ya rubuta. Ina ga yan uwa an fahimci wannan ko? Na'am. Yace wa 'alal 'abdi an ya'lama anna Allah qad sabaqa ilmahu. An gane? Sabaqa ilmuhu fi kulli ka'inin min khalqihi.
Mala ya ce wa ala al-abdi, ya wajaba akan bawa, an ya'lama, ya san, anna Allah, lalle Allah, qad sabaqa ilmuhu, ilmin Allah ta'ala ya riga ya fi kulli ka'in, ko fi kulli ka'inin, ya rigayi dukkan kowane irin halitta, min khalqihi, cikin halittan shi, kowaye ilimin Allah ya rigaye shi. An gane? Faƙaddara zalika taqdira, Allah ya kaddara dukkan waɗannan gwargwadon abin da duk zai faru, muhkaman mabruman, wannan wato zancacce ne, an mata hukunci kuma shiryayye ne, Allah ya yi ta a tsare. Laisa fihi naqisun, babu wani tawaya a cikin shi, ba da a rage ba. Wala mu'aqqiba, ba wanda ya isa ya biyo bayan abin da Allah ya yi gyara. Wala muzil, ba wanda ya isa gusar da abin da Allah ya tsara. Wala mughayyir, ba wanda ya isa ya canja abin da Allah ya yi. Wala naqisun, ba wanda ya isa ya rage abin da Allah ya tsara. Wala za'idun min khalqihi, cikin halittan Allah ba wanda ya isa ya ƙara wani abin Allah. Fi samawatihi, a cikin samman Allah, wa ardihi, da kuma ƙasansa, duk ba wanda ya isa wani abu. Duk abin da Allah ya ba wanda ya isa ya canja. Me ba an fahimci wannan? Ba wanda ya isa ya canja, ka haƙura, abin da Allah ya yi haka ne. Haka kuma a addini, jama'a ku ji, yanzu abin da Allah ya rubuta ne wanda za su faru ko? To haka kuma a cikin addininmu ba ƙari ba ragi. Na fata mun fahimta, a cikin addininmu babu ƙari babu ragi. Duk wanda ya ƙara wani abu, ka ce ina aya, ina hadisi. Idan babu aya babu hadisi kuma aka ce addini ne, za a samu lada, to aikin banza ne, babu ladan. An fahimta? Duk wani abu da kaji an ce an ƙara a cikin addini, wallahi in dai aka kira shi addini, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka ce ku zo da hujja inda gaske kuke. Hujjan kuma ba za ta wuce mana ayan Qur'ani, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma maganganun wa magabata. In an samu to ta zo, amma in ba a samu ba ta zo mu ji ta. Ba addini ba ne, gata nan gata nan ku ne, ko ta zama mafarki, ko ta zama tatsuniya, ko ta zama a'a haka kowane ya tsaya yi tunani sai ce kai, na gano wani abu, in mun yi fada mu samu lada. To sai a ce wayar ga ka gano wannan abun? Allah ne ya faɗa? A'a. Manzon Allah fa? A'a. Kafi Allah, kafi manzon Allah ilimi kenan. Yanzu kai ne ka gano, to ba da a yi ba. Kai a matsayinka na musulmi kullum ka yi tunani, ababen da ke cikin Alƙur'ani har ka mutu ba kai saka gama da su ba. Umarnin da ke cikin Ƙur'ani ba kai saka yi su gaba ɗaya ba. Har ka mutu da kai abin da kai kankani, ka roƙi Allah ya yafe maka ne. Abubuwa da aka hane ka da yawa a cikin Alƙur'ani, shi ma za ka yi abin da za ka yi ne, ba kai saka kiyaye duka ba. Za ka iya abin da ka yi ne. To kai da abin da aka umurce ka suna da yawa baka gama da su ba, ya kai kake neman ƙari? Kai kullum kai wannan, ka dinga wannan tunanin. In wani ya ce maka ga wani abu mu yi shi ba a Ƙur'ani, baya cikin hadisi, ka ce to ai yanzu abin da baya Ƙur'ani baya hadisi bai zama addini ba. Dama dama in ka ɗauke shi a matsayin al'ada, to shi kuma wannan al'ada muhkama, za a iya hukunci da ita, a yi aiki da ita. Wannan baka jingina shi ga addini ba, babu. An fahimta? Yawwa, kawai wannan al'ada ne. Ga al'adar mu za mu yi kaza, al'adar mu za mu yi kaza, amma muddin ka jingina shi da aya, ka jingina shi da addini, to mu same shi a Qur'ani, mu same shi a cikin hadisi. An gane? Yanzu ga al'adar mu muna kunna fanka, fanka al'ada ne. Yanzu sai kai bid'a, sai na ce maka ina aya, ina hadisi, ka ce to gashi kana amfani da fanka, ina ayan fanka? In ce baka san addini ba, ka je karanta shari'a, ka je karanta qawaidul fiqhiyya, ka je karanta usul fiqhi. Dan in kai karatun usul fiqhi da qawaidul fiqhiyya ba za ka zo kana wannan tambayin ba. Akwai bambanci tsakanin addini da al'ada. An gane?